Na ɗau alƙawari a nan. Shi a yayi daidai ko?
Yayi daidai.
Na ɗauka a sai dai na je kuma ka ce na je fada. Ai masoyinka ne. A dukkanin mu masu wa'azin addinin Musulunci ya nuna mana matsayinka. A muna jin daɗi wallahi. Ga
Bishop Hassan Kuka, kana cikin wannan tattaunawa tsakanin Musulmi da Kirista, ka saba yin wannan irin taro kuma yana amfani. Shin yau me kuka tattauna ne?
Ina fata ka kasance a nan kuma ka ji abubuwan da muka tattauna. Gaba da baya ba abin da ake buƙata sai dai zaman lafiya, don Najeriya gaba ɗaya tana cikin matsala, kuma bisa ga abubuwan da mu muke ji, abubuwan da sun fuskance mu, mutane ke ana amfani da addini. Mun yi wannan taro ne don mu Musulmi da Kirista mu nasu mu gane cewa dole ne ba maganan Musulmi ko Kirista ba ne, muna maganan rayuwar Najeriya ne.
Bishop Kuka, kusan za a iya cewa akwai rikice-rikicen nan na za a iya cewa ko na Boko Haram da yanzu an gane cewa kusan ba ma addini ba ne. Shin kana ga daga wannan tattaunawa taku ana ƙara fahimtar juna tsakanin Musulmi da Kirista?
A kasan ya kamata mu gane cewa mu sarkin Musulmi ba shi da police, ba shi da kotu. Akwai waɗanda aka nada masu alkawari na lura da Najeriya, gwamnoni da president da sauransu. Mu ba za mu iya mu ɗauki matsayinsu ba, sai dai na ɗaya mu masu addu'a ne, na biyu mu masu nuna hanya ne. Amma in a ce a kama barawo ne, wannan ya sha karfinmu. Saboda haka mu ba wannan taron da muka yi bai zamanta cewa muna so mu ɗauki matsayin gwamnati ba, a'a. Gwamnatin Najeriya in ta aikata abin da ya kamata, waɗanda an riga an tanka musu alkawali a hannu, su suke riƙe da kayan rayuwar Najeriya. Saboda haka mu namu aiki shine mu yi musu addu'a, mu dai ga musu abin da ya kamata a yi.
A ƙarshe, Bishop Kuka, shin kowane addini na cewa zaman lafiya yake koyarwa, ya za ka yi ka isar da wannan saƙo mabiya addinin Musulunci da Kirista su gane cewa addinansu zaman lafiya suke koyarwa?
Kasan akwai waɗansu laifuffuka da ba su shafi addini ba, amma an ɗauki an mallawa addini. Barawo barawo ne, dan fashi dan fashi ne, ba wanda zai ce ya je fashi koko ya kashe wani don maganan addini. In ka kashe mutum, akwai hukunci da ya kamata a yanka maka. Amma abin da ya fi dagular da magana, in wannan ya yi laifi abin da bai kamata ba, za a ce shi Musulmi ne, shi da kai tabbataccen Musulmi ne ko Kirista, ba za ka aikata wannan abun ba. Saboda haka masu shari'a da police da security agencies da sauransu, kowa ya yi abu a manna mashi nashi laifi, a yanka mashi hukunci. In ba mu yi wannan ba, za mu yi ta cewa ana kiran barayi Kirista, ana kira barayi Musulmi. Barawo barawo ne, kuma ba wanda zai iya ce ya je ya yi sata don addini.
Mun gode ƙwarai.
Na gode.
Madalla, Allah taimaka. Na'am. A'a, assalamu alaikum. Muna lafiya. Ya lamura gidan? Lafiya, lafiya lau, alhamdulillah. Lafiya lau, ba komai. Mun gode Allah, alhamdulillah, lafiya lau wallahi. A.